الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Bayan haka kuma ina mana maraba da sake saduwa a cikin wannan shiri na Guzurin Mai Azumi, wanda wannan cibiya ta Almajid Center for Development ta ɗauki nauyin kawo muku. A yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu kasance da wani bigire mai muhimmanci wanda maza Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya siffantu da wannan sifa cikin wannan al'umma. Wannan bigire shine bigiren ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ɗaya ne daga cikin makasudin halittar bayi ga baki ɗayansu. Ambatan Allah subhanahu wa ta'ala abu ne da ayoyi da hadisai masu yawa wanda ba za su irgu ba suka zo suna bayani a kan shi. Abu ne da bai zama bai kamata mumini ya wanzu, yani harshensa ya bushe baya ambatan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kamata ya zama na cewa mumini ko da yaushe harshensa yana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, yana gode wa ni'imominsa, yana masa mai tasbihi da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa aqimis salata li dhikri. Ita kanta sallan an sanya ta ne mutum ya tsayar da ita saboda ambato na Allah subhanahu wa ta'ala. Shari'a ta Musulunci da koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tanadar mana da dukkan ambatan Allah cikin dukkan yanayi da za mu iya tsintar kanmu a ciki. Babu wani mauƙifi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari face ya nusar da bawa abin da zai faɗa a wannan lokacin. In musiba ta same sa, Allah manzo Allah sallallahu ya shar'anta masa abin da zai faɗa a wannan lokaci. Fita daga gida dukka akwai azkar na wannan, hatta shiga da fitowa daga bayan gida akwai yani zikiri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar da al'ummarsa zuwa gare shi. Wannan ba wani abu ba ne janyo haka illa muhimmanci na ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ita zuciya ta ɗan adam ba za ta samu tsarkaka ba matuƙar ba ta ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, musamman a wannan wata da muke ciki wanda wata ne na ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, haka kuma wata ne na tilawa, na karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala wani nau'i ne daga nau'ika na ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Yani umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ba manzansa cewa ya karanta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa, ya saukar gare shi na daga Qur'ani, haka kuma ya tsayar da sallah, wanda sallah tana hana alfasha da kuma munkari. Hakika wannan aya tana kwadaitarwa, duk da cewa ta sauka ne umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sanin kanmu ne cewa umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni ne ga dukkan al'umma. Tana kwadaitar da mu, tana nusar da mu zuwa ga karanta Qur'ani da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yana jan hankalin mu cewa kada dukiyoyinmu da 'ya'yayenmu su shagaltar da mu daga ambatan Allah, wanda kuma hakan ya faru da su, to hakika waɗannan su ne taɓaɓɓu hasararru. Lallai hakika wanda ya zama na cewa baya ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, to hakika wannan shine ya babba hasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga hasara ta duniya kafin hasara ta lahira. A nan zan dakata. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a halka ta ƙarshe.